Akwai huduban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi a farkon goshin Ramadan, ƙarshen Sha'ban, goshin Ramadan. Na ga lokaci ya ƙure, in abin karanto muku huduban ne ko in karanta muku da Hausa ne kawai, amma shi annabi ba Hausa yayi ba. Sheikh Saduq da isnadin sa mu'tabar daga Imam Rida, daga iyayensa, daga Amirul Mu'minin alaihi salam, alaihi wa ala auladihi salam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yayi mana huɗuba wata rana ƙarshen Sha'ban, ya ce mana, ya ku mutane, to barin karanta da Hausa ko in karanta da Larabci ba fassara. Ai ya kamata a ce kun iya Larabcin. Ya ce, ya ku mutane, watan Allah ya gabato muku da albarka da rahama da gafara. Shi ne watan da ya fi falala a wajen Allah, kuma ranakun shi, wato yinnansa, sun fi dukkanin yinnai falala, kuma dararensa duk sun fi darare falala, sa'o'insa duk sun fi sa'o'i falala. Shi ne watan da aka kira ku ya zuwa ga liyafan Allah. Kun san ma'anar liyafan Allah shine a kira ka zo ka ci abinci, wato Allah ta'ala ya kira ku ga liyafansa, kuma aka sa ku ahalin karama ne na Allah. Numfashinku a cikin wannan watan tasbihi ne, baccinku a cikinsa ibada ne, aikinku kuma karɓaɓɓe ne, addu'anku kuma abin ansawa ne. Ku roƙi Ubangijinku da niyya na gaskiya da zukata tsarkaka, ya maku, ku roƙe shi ya maku gam da katar da azuminsa da tilawar littafinsa, domin shaƙi shi ne wanda aka haramta ma gafaran Allah a wannan wata mai girma. Kuma ku tuna da yunwanku da kishinku a wannan wata, ku tuna yunwa da kishin ranar alkiyama, kuma ku yi sadaka ga fakirai da miskinai, kuma ku girmama manya, ku ji tausayin yara, ku sada zumunci, ku kiyaye harsunanku, ku runtsa idanunku ga abin da bai halatta ku gani ba, kuma ku kare kunnuwanku daga jin abin da bai halatta ku ji ba, kuma ku tausaya ma marayu na mutane, Allah zai tausaya ma marayunku. Ku tuba ya zuwa ga Allah daga zunubanku, ku ɗaga hannuwanku da addu'a ya zuwa ga Allah a lokutan sallolinku, domin su ne mafi falalan sa'o'i. Allah azza wa jalla yana duban ku, yana duban bayansa da rahama in sun gana da shi, in sun gana da shi, kuma yana ansa musu in sun kira shi, kuma yana biyan musu buƙata in sun roƙe shi. Ya ku mutane, ku sani rayukan kun fa abin jingina ma ayyukanku ne, saboda haka ku kame rayukanku da istighfari. Bayan ku yana ɗauki nauyin zunubanku, ku sauƙaƙe ma kanku da wannan nauyi da tsawon sujadu, tsawaita sujada. Ku sani cewa Allah ta'ala jalla zikiruhu ya rantse da izzansa cewa ba zai azabta masu sallah da masu sujada ba, kuma ba zai ba su tsoro da wutan ba ranar alkiyama yau mai kumun nasu da rabbil alamin. Ya ku mutane, wanda ya ciyar da mai azumi mumini a wannan watan zai sami ladan 'yanta wuya da wajen Allah da kuma gafaran duk abin da ya shuɗe na zunubansa. Aka ce, ya Rasulallah, suka tambaye shi, ba kowanne mune yake iya ciyar da miskini ba, ciyar da mai azumi ba. Ya ce, ku ji tsoron wuta ko da da rabin dabino ne, ku ji tsoron wuta ko da da kurɓin ruwa ne, domin Allah ta'ala yana ba da wannan lada mai yawa ga wanda ya wannan aiki kaɗan. Wato ko da tsagun dabino ka bayar ko kuma kurɓin ruwa, in shi za ka iya yawa, to sai za ka samu wannan lada. Wato ma'ana ba sai kana da wadata za ka ciyar ba, kana ma da ɗan abin da kake da shi ma dai ka bayar a ci. Ya ku mutane, wanda ya kyautata halinsa a wannan wata to zai tsallake siraɗi ranar da ƙafafuwa za su yi santsi. Wanda ya sauƙaƙa ma wanda hannunsa ya mallaka, bayi kenan a lokacin ya sauƙaƙa musu ayyuka kenan.
Allah zai sauƙaƙa masa hisabi. Wanda ya kare sharrinsa ga mutane kenan, Allah ta'ala zai kare masa shi kuma fushinsa rana yadda zai gamu da shi. Wanda ya girmama maraya, ya yi amfani da wannan wa man akrama fihi yatima man wa kalla balla tukrumuna yatim. To an ce wanda ya girmama maraya a cikin wannan wata, akramahu Allahu yawma yalqa, Allah zai girmama shi ran da zai gamu da shi. Wanda ya sada zumuncinsa, Allah zai sada shi da rahamarsa ranar da zai gamu da shi. Wanda ya yanke zumuncinsa kuma, Allah zai yanke rahamarsa ran da shi gare shi ran da ya gamu da shi. Wanda ya taɗawwa'i a cikin wannan wata da sallah, Allah zai rubuta masa kuɓuta daga wuta. Wanda ya ba da farali yana da ladan wanda ya ba da farali 70 ba a cikin wannan watan ba, na sauran watanni. Wanda ya yawaita salati gare ni, in ji manzon Allah, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, Allah zai nauyaya mizaninsa ranar da ma'aunai za su yi rauni. Wanda ya karanta aya ɗaya na Alkur'ani yana da kwatankwacin wanda ya hataman Alkur'ani in ba a cikin watan Ramadana ba. Ya ku mutane, ƙofofin aljanna a wannan wata buɗaɗɗu ne, wato za a bubuɗe su. Ku roƙi Ubangijinku kar ya rufe muku ƙofofin. Kuma ƙofofin wuta rufaffu ne, ku roƙi Ubangijinku kar ya buɗe muku. Shaiɗanu za a ɗaɗɗaure su, ku roƙi Ubangijinku kar ya sallada shaiɗanu a kanku. Gashi nan, gashi nan, huɗu ba mai tsawo insha Allah. Hadar miqdar. An ce idan Ramadan ya shiga, in ji Imam Sadiq rahimahullah, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya kasance idan Ramadan ya shiga yakan yanta duk bawa da ke a ƙarƙashin ihu, yakan yanta, kuma duk wanda ya tambaye shi yana bashi. Kaɗan kaɗan. Idan yana cewa Imam Ja'far Sadiq alaihi salam ya ce in ka waye gari kana mai azumi, to jinka da ganinka da gashinka da fatan jikinka da dukkan gaɓuɓɓanka, to duk su ma su yi azumi daga abubuwan da Allah ya haramta da ma abubuwan da aka karhanta. Har wala yau Imam Ja'far Sadiq alaihi salam ya ce kada yinin azuminka ya zama kaman yinin cin abincinka. Wato akwai bambanci tsakanin azumi da rashin azumi. Ya ce azumi ba daga abinci ne kawai da abin sha ba su kadai, a'a, idan kun yi azumi ku kiyaye harsunanku daga ƙarya, ku runtsa idanuwanku daga abin da Allah ya haramta, kada ku yi jayayya, kada ku yi ma juna hasada, kada ku yi ma juna giba, kada ku yi gardaddami, kada ku yi sassaba akan gaskiya ko akan ƙarya. Wato gaddama ko da akan gaskiya ne an hana, in akan ƙarya ne ma yafi muni. Kar ku zazzagi juna, kar ku yi ma juna shammati, kada ku zalunci juna, kada ku yi ma juna wauta, kada ku yi ife-ife ga juna, kuma kada ku yi gafala ga ambaton Allah azza wa jalla da yin sallah da lizimtan yin shiru da natsuwa da dauriya da gaskiya da nisantan ma'abota sharri, kuma ku nisanci faɗin ƙarya da ƙire da husuma da mummunan zato da giba da annamimanci. Ku zamo masu tsokacin lahira, masu yin aiki dun gobenku, masu sauraron bayyanan Ƙa'im alaihi salam na Ali Muhammad. Kuna jiran abin da aka yi muku alkawarinsa, kuna masu na gamuwa da shi, kuna cikin natsuwa da ƙanƙan da kai, da ƙanƙan da kai irin na bayi masu tsoron Ubangijinsu, masu ƙauna daga wajen Ubangijinsu. Kai mai azumi, ka tsarkake zuciyanka daga aibobi, ka tsarkake asirinka, abin da ke ɓoyenka daga mummunan abu, kuma ka tsabtace jikinka daga ƙazantoti. Yawa yana da muhimmanci. Na'am, za ka tsarkake zuciya, amma kuma za ka tsarkake jikinka. Kar ka zo kana wari har da baki ma. Masu cewa wai baki warin bakin mai azumi ya fi ƙanshin miski, ba su iya fassara ba ne. Fai aka ce, ba wari ba. Wari mummuna abu ne. Fai hamami ne da yake fitowa daga ciki saboda ba komai, amma warin baki ai daga baki ne, kazantoti, naman da ya dan make ya rube shi ke wari. Ya zai Allah ya so wannan?
Daga cikin mutum in bai ci abinci ba, akwai wani hamami da ke fitowa, fai sunan shi, ba ra'iha ba, ra'ihatul kariha, wannan mummuna abu ne. Ba daidai ne ba wanda ya fassara wannan da farin baki, ba warin baki ba ne. Fai daga ciki yake fitowa, daga fan ba. Warin ya fito daga man fan mummuna ne, kazanta ne. To kuma sannan ka kuɓuta ya zuwa ga Allah daga wani bashi ba, kuma ka tsarkace wilaya, kuma ka katange kanka daga abin da Allah ya hana ka a ɓoye da a bayyane, kuma ka ji tsoron Allah yadda ya kamata a ji tsoronsa a ɓoye da bayyane, kuma ka ba da kanka a ranakun azuminka, kuma ka sa a zuciyanka ba komi sai wannan, kuma ka kafa ranka a wannan daga yanzu abin da ka umarce ka da shi. In kai haka nan duka, to shi ne kai azumi, hakikanin azumi. Yawa. To da yake maganan na da yawa, a taƙaice an ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ji wata tana zagin wata yarinyarta, yayo bai wata ce tana zaginta, sai ya kira ta, sai ya ce a kawo abinci, sai ya ce mata ci. Sai ta ce, ya Rasulullah, ai na azumi. Sai ya ce, ya za a yi kina azumi alhali kin zagi yarinyar ki? Ai azumi ba daga abinci ne da abin sha ba kawai. An sa wa azumi ya zama shamaki ne daga alfasha da faɗin munkari. Ya ce ma aƙalla suwamu wa aktharul juwa, ma aƙalla suwamu kenan wa aktharul juwa, mai yawa, mai yawan masu, mai ƙarancin ma'azumta da mai yawancin mayunwata. Wato mafi yawan mutane ba ma'azumta ba ne, mayunwata ne. Wato ma'ana suna shan yunwa tun da ba su da ladan azumi. To insha Allah, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Allah ka gane da mu abin da muke karantawa, ka shirya da mu da shirya da ka ba mu iko aikata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.